Don Allah kai haƙuri, wanda ka zo nema baya nan. Wallahi baya nan, ku yi haƙuri. Na san kai ɗan sanda ne, amma don Allah ka yi haƙuri.
Ni ba ɗan sanda ba ne, ni mai gidan shi ne.
Wallahi na ji daɗi. To shi kenan, bari in taso maka shi. Yana ciki yana bacci. Gashi na ya na taso shi.
Ranka daɗe.
Ba na son wasa da sana'a. Ya muna can muna aiki, kai zaka zo gida ka kwanta. Mu ne ma muka zama yaranka kenan?
A'a, boss. Kawai dai matsala aka samu. Amma ai haƙuri, ba za a ƙara samun haka ba.
To ka shirya ka je ka kai mishi kuɗin nan domin yana can yana jiran ka. Kana ji na?
Ina ji, boss.
Kuma ka tabbatar ka kunna wayarka.
To sai anjima.
Boss, an riga an ƙare komai. Wannan shine cek ɗin da aka riga aka tura musu kuɗin.
Okay.
Wannan kuma Shi ne receipt ɗin da sun riga sun karɓa. Kuma yanzu mun gama da su, za su sauke mana kaya a wannan satin.
Yawwa. Ya yi daidai.
To ka jin nan kasuwan kai.
Wannan abu ya yi.
Ok. To zan tafi, ranka daɗe.
Okay.
Ok.
Thank you. A dawo, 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 akwai magana ai.
Ah, ranka daɗe, to.
Akwai wani abu da nake nema gare ka. Tunda ka ce duk abin da nake buƙata za ka iya yi min.
Ƙwarai kuwa.
To akwai yarinyar da na gani a gidanka kuma na ji ina son ta da aure. Don haka ina da muradinta, ina so ka bani ita in aure ta.
To ranka daɗe.
Kaga ko da wani abu ya shiga tsakaninku kar ka damu, zan iya aurenta.
Ranka daɗe, ba wani abu da ya faru tsakanin da ita, boss. Kuma ba abin da za ka nema a gurina wanda ba zan iya baka ba.
To na gode, John.
Saboda haka ka ɗauke ta kamar na baka ita.
Ba damuwa.
Ba matsala, boss.
Na gode. Bala Osi, ga kuɗi ga amarya.
Haka kawai ta yaya za a yi ka zo kawai ka samun ka ce ka mun miji? Eh? Me yasa kai ba za ka aure ni ba? Tun da kai ka cece ni, kuma kana sona.
To ki gane, ni wa matata alƙawari ba zan sake aure ba. Saboda aure a wurina ba shi da amfani. Shi isa na sama miki mijin da za ku zauna lafiya. Kin gane ko? Bayan kin zauna a cikin gidan mijinki, daga baya kuma sai in kai ki gidanku, sai a ga yadda za a yi. Shi ne mafi alkhairi.
Ta yaya za a yi haka kawai a ɗaura min aure ba tare da sanin iyayena ba? Ko dai wannan mutumin ka siyarwa da soyayyata wanda na gani jiya a cikin gidan nan, saboda daga ganin shi jikina ya bani. A kan shi kake magana.
Mutumin da kika gani shi ne ƙanin mahaifina. Kuma na tabbatar miki idan ya aure ki zai zauna da ke lafiya, kuma zai kai ki har gaban iyayenki. Ya sanar da su duk abin da ya faru.
Shi haka kawai ake yi? Daga ganin mutum baka san shi ba, sai ka ce za ka aure shi? A ina aka taɓa yin aure babu wali ko kuma shaidu?
Shi yana da wali, ni kuma zan zame waliyinki. Kuma za a biya sadaki a gaban shaidu. Kin gane ko?
To shi kenan. Tun da kana so, na amince.
Hey, it's G Fresh and Island Man. True love is hard to find. OC and Hanan. Keeping it real.
Soyayya na gani yau zan zayyana, domin ya dace a bayyana. Zan faɗa ba ƙosawa a ko'ina. Akan Hanan da Osi zan jingina, zan jingina. Ita Hanan ya ce mai kunya, sannan kuma ga tarbiyya, ‘yar asali ga albishiri. Hanan ke kin ci gari, soyayyar ku ba jayayya, kun dace babban lamari. Addu'ata ku yi aure har abada daga nan har aljanna. Wallahi ke ce Hanan karki kauce, mai gida ke yake nema, lamari ne mai girma.
Sarauniya a dausayi, ta shiga da ado tsaf-tsaf da tozali, suna ta hira zancensu a hankali. Annashuwar soyayya canjin yanayi, maganar soyayya, murmushin soyayya, annashuwar soyayya nake gani. Tsuntsu a samaniya ya ɗauko soyayya, ya fito daga jeji ya zo cikin gari, waƙa yake yin rerawa, yake yin rerawa. Osi karke alkawari, ya Hanan kurke alkawarin juna. Wallahi ke ce Hanan karki kauce, mai gida ke yake nema, lamari ne mai girma. Wallahi ke ce Hanan karki kauce, yarinya san kowa kin wanda ya rasa kyakkyawa. Kyakkyawa. Osi and Hanan, one love.